Ya al'umma musulmi, ku sani, idan an yi wa'azi ya shahi kowa. In Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, inda kana da imani kana ciki. In an ce ya ayyuhan nasu, inda kai dan mutum, dan adam, nabi Adamu na, kana ciki. In kuma an ce malamai na wannan lokaci, to kana ciki, sai in baka da wannan siffa. Watan koyaushe akwai haɗarin da mabiya ka shiga. In an kai magana sai ka ce da su malam wani aiki, sai ka hidda 'yan ɓangaren ku. Kuma kai abin da ba ka ganewa fa, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ɓangaren ka yake fa. Jahilcin kana da rashin sanin addinin Allah shi ya kai ka ya baro. Shehu Usmanu cikin ya suna yana cewa iyyakum, ka shedunku, inimu ka shedunku, wal adawatu, da adawa, bi ahli la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, iya kanka da adawa da shi, amma bai hana kai mai nasiha. Ita nasiha ba adawa ba ce. To yana fatan mabiya ku zan ka tara saboda ku tsere da imaninku da addininku, ko Allah na gafarta mana mu samu aljanna. Bari yadda da cewa malam wani ba ɓangare na yake, mutuka ya faɗi gaskiya. In ya faɗi gaskiya kacce ba ɓangaren ka yake ba, shikenan kai ka halaka. Domin in ba ɓangare ne kake ba, in ba ɓangaren ka ba, ita gaskiya ba ɓangaren ta yake ba. Eh, to gaskiya rashin bincike na ilimi ya kai wasu ya baro. Allah ya kare mu. Wa kadhalika zakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wujubatul ubudiyya, haka manzo Allah ya ambaci wajibcin ibada. Fa qala, sai ya ce, inna Allah azza wa jal, lalle Allah mai girma da rinjaya, amara Yahaya bunu Zakariya, ya umarci annabi Yahaya dan Zakariya, bi khamsi kalimatin, da kalimomi guda biyar, an yi amala bihinna, shi takwan Zakariya ya yi aiki da su. A Yahaya, afon Yahaya shi aiki da su, dan Zakariya. Wa an ya amara bani Isra'ila an yi amalu bihinna, kuma ya umarci banu Isra'ila mabiya ne su yi aiki da ita. Shi ya yi aiki, sannan ya umarci mabiya su yi aiki. Don haka malam, abin da aka so ka shiga gaba, in ka ce a taimaka ma addini, a ga ka shiga gaba. Eh, masha Allah. Wa annahu kada, ya kusa, an yi ba da biha, yayi jinkiri. Kin gi shi annabi ya yayi jinkiri da ita. Faqala lahu Isa, sai Isa ya ce mai, kun san ɗiyan mata na su biyu, ɗanya da ƙauna ne. Innaka qad umirta bi khamsi kalimat, an umurce ka da kalimomi biyar, an ta'amala bihinna, kai aiki da su, wa ta'amura bani Isra'ila, ka umurci bani Isra'ila an yi amalu bihinna, su yi aiki da su. Fa imma an tablaghuhunna aw abinna ubalighuhunna, a ubalighuhunna, ko dai kai ka isan musu ko ni in isan musu. A wannan ƙa'ida ita ce nake amfani da ita, waɗanda ba su kula ba sai su ga laifina. Akwai abin da wanda ya kamata shi magana ya ƙiya, akwai abin da wanda ya kamata shi aiki ya ƙiya. To duk wanda ya sani an azama shi shi faɗi. Idan ka ƙi faɗin gaskiya, kana da matsayin ka faɗa ka ƙiya, sai na ƙasa gare ka yi faɗi. Idan ka ƙi faɗin illa, na ƙasa gare ka ya sanar kai kake faɗi, sai ya faɗi, kuma bai yi laifi ba. Shi a lokacin da wani malami ya fito yana cewa wai mutane ba su da ko ilimi, ba su da wani bai da ma diploma, wani bai da NCE, wani bai da digiri, yana an ba kowa yana wa'azin. To ga manyan nan farfesoshi na buroka cikin hukunci.
Katoɓarar da dabta zai yinta, wanda ma bai da NCE bai yinta. Katoɓarar da farfesa zai yi cikin hukuncin addini, wanda ma bai da yan abin nan diploma bai yinta. To sai a ƙyale mutane cikin halaka. Eh, wannan shine dubi Annabi Isa yake ce ma Annabi Yahaya, abin da Allah ya mace ka ko ka hodi ko ni in hodi. To sai aka zo aka yi wani tsari, a'a, wai kai ala dole in ba ka da matsayi na ƙungiya kai ba ka wa'azi, kai ba ka magana. Don da ba kai a shigo majalisar malamai ko ba gane ba. Shi kuma karatu ba haka yake ba. Karatu in ka dubi tarihin sahabbai ma, sai ga iske yaro dan cino shi na magana, kuma ga manya, saboda manyan ba su sani ba. Allah ya shirya da mu. Faƙala, sai ya ce, ya akhi, ya kai ɗan uwana, inni aksha in sabaqatani, ina tsoron in ka rigan waɗi, an u'adhiba aw yuqsifa bi, an u'adhiba, a azabtar da ni ko a shahar da ni. Ina tsoron in ka rigan waɗi, tunda ni Allah ya ce waɗi, ni ke waɗi, Allah shi azabtar da ni ko ya shahi ni. Don Allah ba a faɗakar da shi ba? Eh, to shi na tun farko mu dai ba yara ba ne, sannan muna da masaniya tarihin Izala ga wanda shi wani bai kosanta ba. Shi an shugaban majalisar malamai amma bai san tarihin ba, saboda baƙo na cikin Izala. In abu ya zo sai mu faɗakar da su, mu ce ku yi hattara, ba matsayin muka so ba, don an ban ba an sani abba an salahi nana kuma ko yanzu ban so ba. Sai ka ganin kamar matsayi na ka faɗa, saboda don na ga wanda ya anshi matsayi na ƙungiyar Izala, ƙarshe wa da ya ƙare babu daɗin rai, da ɓannan rai aka ƙarewa, ko a kore ko a sheka, ko ba shi na ba, ko kai ka gaji ka aje. Muka ce musu kar ku shiga siyasa, kar ku yi kane kane. Tun farkon kamfe nake ce musu kar ku shiga, in kun ka shiga za ku jawo mu kanku walaƙanci, eh, za ku kawo ma addini walaƙanci, za ku jawo mu ƙungiyar ku walaƙanci. An ka ce ba ƙauye nake ba, gidaje nake, ban waye ba. Ai suna da inci ɗaya na su ma 'yan Najeriya na, ba an su 'yancin ba yanzu, ko yanzu ba an samu 'yancin an huta ba. Ka je ka ga comment ɗin bayanin ɗaya da Malam Sani ya yi a kan siyasa, bayanin ɗaya da ya ka dubi comment ya kai kusan 200 da wani abu, za ka iska duk zagi na, duk ɓaci na, abin da aka guri bai faru ba, ɗan kaɗan za ka samu wanda ya yaba. Comment ɗaya ka duba gani. Yanzu wannan daidai na? In tun farko kun yadda da shawara, malami uban kowa ne, duk wani ɗan takara yana ƙarƙashin ka, don kai an malamin shi na addini. Ku bi su da malaman suna ka biyar su. Sai kun ga kiya, kun ga ce ku kuna da ɗan takarar ku, kuma kuna da fatin ku, saboda 'yan ƙasa kuna da 'yanci. To ko an su 'yancin yanzu ko an ci riba saboda Allah. To ni na san da haɗarin da annan, don na ga abin da faru duk siyasoshin da an kai tun na su Shagari, su Aminu Kano, ka gane ko, su tsohon gwamnan Kaduna. Tun mun ga abubuwan da ke gudana muna ce musu kakku zuri, kakku zuri, a'a a'a, amma saboda wani abu na biyan buƙata kun sai kun ka zuri. Yanzu ga wallahi yau wanda in kaɓaci Malam Sani yana marin kayo shi kaɓaci ne, ni a riba ciki. Kuma wallahi cikin baiwar da Allah ya min, duk nici mun koyi hattara akwai rami kun ga kiya, wallahi sai kun haɗa ciki. Kuma ka saurari tsohon wa'azuka na na baya, duk inda ni ce ma wani a sama lawurin nan wallahi akwai illa, akwai ta, kuma ka jira halin. To yanzu ga halin da an ka shiga. Don haka mu ka'ida ta muka biya ta ilimi, wallahi in ba kai magana ba, kai adda haƙƙin magana ba kai ba, za mu yi magana.
Wanda kaga Annabi Isa ya ce mai Yahaya, "Yi magana, in ba kai magana ba, ni zan yi magana." To wannan ƙa'ida ta yi muna tare da ita, inda ya kamata ku yi magana ba ku ba, za mu yi. Kuma za mu gaya mu gaskiya na tare ku su yi ta ɓacin mu, su yi ta mana ƙazahi, za a rama muna, don ga yana ana rama muna. Duk ɓacin da kun kai min, ana na ane muku he da shi. Kuma ni cewa ɗaya ne a yi hattara da haɗari an ka ƙiya. Kuma ga dalili, ga hujja. Da an ka faɗakar da Annabi Yahaya ya faɗaka, fa jama'a Yahya Ibnu Zakariya banu Isra'ila, sai duk ya tara su, shi Annabi Zakariya, a Yahaya ɗan Zakariya, cikin Baitul Maqdis, fi Baitul Maqdis, cikin masallacin Baitul Maqdis. An tamtala al masjid, sai da masallaci ya cika ya bakare yayi dam. Da masallaci ya bankare yayi dam, fa aqa'ada ala sharaf, sai ya hau munbari, tudu wanda za a gan shi. Ana son duk mai huɗu ba ga al'umma shi na kun ga masallacin jama'a ana munbari. Idi ɗaya abba a munbari, saboda nan ba a ce a yi ba. Fahamidallah, ya gode ma Allah, wa asana alai, ya ɗaɗi Allah. Thumma qala, sannan ya ce, inna Allah amarani, Allah ya umarce ni, bi khamsi kalimatin, da in kalmomi guda biyar, an amala bi inna, ni farko in yi aiki da su, wa amurku, in umarce ku, an ta'amalu bihinna, ku yi aiki da su. Kowa ya baka da kunni. Annabi Yahaya ɗaya aka saurare, kamar da kaga masallacin jama'a liman mai huɗu ba ɗaya aka saurare. Awwaluhunna, na farkon su, an ta'budullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku yi shirka da shi da komai. Na ɗaya kenan, mujibatul ubudiyya muke karatu. Fa inna mithla zalika, misali wannan, ka mathalin rajul, kamar namiji ne, ishtara, ya sai abdan, bawa, min khalis malihi, da tatatta zuciya dukiya ta halal, bi waraqin, yatte yayi hurhuran azurfa, au zahabin, ko zainariya, faja'ala, ya shiga, ya amalu, yana aiki, wa yu'addi, yana biyan, gulmatihi ila gairi sayyidihi, fa'idar da ya samu yana ba gallatihi, amfani ne yana ba wanda ba shugaba ne ba. Bawa na agare ka, sai ka ba shi kuɗi shi kasuwanci, sai ya ciwo riba, sai ya ba wani ba kai ba. Da Allah mi suna ne? Ba zalimi. Shine da Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. Fa ayyukum, cikin ku wane ne, yusirru, yake horanta mai rai, an yakuna abdihi, ba ne ya zama kazalika, shi waƙa son ayi mai haka? Da ga kana son ɗanka ya samu kuɗi ya taimaka ma wani, ya ƙi taimaka ma. Kana son haka nan, in ma wanda za ka yi gwari-gwari a gane. Yanzu kana yadda da matarka ta aure ka yi mata duk lalura ta ka ƙare, amma ran kwana ta kwan wajen wani, ba ta yi zalunci ba? Wa anna Allaha khalaqakum, Allah ya halicce ku, wa razaqakum, ya arzuta ku, fa'budu, ku bauta mai, wala tushriku bi shay'an, ka ku hada shi da kowa. Shine sa sai wani ce ya kamata Alhaji da Allah a ɗebe wuri kaza a bashi a yi mai masallaci da makaranta. Sai ɗane guda ce ai ba bai buƙata wannan, don da yana da buƙata sai da yana da rai da yayi. Da Allah magana yaro kakana gaskiya faɗi, amma dai ƙasar tana da nauyi. To haka wanda bai sallah ne kai kai mai sallah daga ina? Allah da awa mina ya ci ba wa Allah mina ya ci. Don haka wallahi duk wanda ya san dan uwa ne bai sallah, gatar da kai mai yi ƙoƙari ya kama sallah. Shi an magana gaskiya kawai, babu wata gata da za ka yi mai illa ka yi ƙoƙari ya gyara. Amma wallahi da ya mutu bai sallah, babu wani gyaran da za ka yi mai.
Don haka duk wanda ya san ɗiya te ba ta sallah, ko mata te, ko uwa te, ko baba ne, ko wane, ko ƙane ne, ka taimaka tun bai mutu ba. In ya mutu ba ka iya taimakon shi. Wagga ita za ka haɗa mu da kowa, in an zo ba a kwana za a sake ta fes, iyaka a yi ta kuna kuni, kuma aikin banza na, don mu mun sauke nauyin da Allah ya aza muna. Ma lam yaltafit, matuƙa in kana sallah baka waiwaya ba, to Allah na nan tare da kai. Amma kana waiwayawa, sai Allah ya ce, wa kaka waiwayawa wanda ya hi ni? Sai Allah ya bar ma sallarka. Shi yasa annabi ya hana in kana sallah ka bar dubin sama. Mai dubin sama bai tsoron amai sai jaki, ga wani hadisi. Fa idza sallaitum, kuka yi sallah, fala talfit, abin nan, taltafitu, kakku waiga. Kun ga hukuncin ga tun daga annabi Yahaya har zakkuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai sallah an hana shi waiwaya. Shine sai an ka dibi littafan fiqhu malikiya suna cewa tukrahul iltifatu fi salah, an karhanci waiwayawa cikin sallah saboda waɗancan hadisai. Wa amartukum bisawm, ina umurta ku da azumi. Fa inna mithla zalika, misali wannan, ka mithli rajulin, kamar namiji ne, ma'ahu tare da shi surratun min miskin, akwai gyandama almiski, fi isabatin, cikin jama'a, kulluhum yajidu rihal misk, kowannen su na jin kamshin almiski. Kun san shi mai sai da turare an yi moriya da shi. Annabi ya ce ko shi amma ko ka saya ko ka ji kamshi, shi dai duk wanda mai sai da turare sai ka ƙaru da shi. To shi a misalin mugun mutum, wai mugun mutunan ƙwarai. Allah ya samu dan mutanen ƙwarai. Wa inna khulufa fami sa'imi, warin bakin mai azumi, atyabu, ya yi kamshi, inda Allah, gun Allah, min rihi misk, daga kamshin almiski. Ina da haka don kai azumi na farilla, kai na nafila, matuƙar kana da lokaci. Wa amartukum, na umarce ku, bi sadaqatin, da sadaka. Fa inna zalika, misalin sadaka, ka mathali rajulin, kamar namiji ne, asarrahu al'adu, arna sun ka kame shi, fashadduhu yadayhi, suka ɗarme hannaye ne, ila unqihi, zuwa ga wuya ne, wanda su Bello Turji kawa mutane. Wa qaddamu, su gabata shi, li yadrabuhu unqahu, don su kashe shi. Wa qala, sai ya ce, lahum, gare su, hal lakum an abtadi nafsi minkum, kuna yadda in ba ku kuɗin fansa? Wa su Bello Turji kai, kuna yadda in ba ku kuɗin ƙazan ko Bello Turji in ka baya kuɗin fansa shi kenan da sauransu. Faja'ala, sai shiga, yabtadi nafsihi minhum bi qalil, wa sai ɗauko jakar ga ta kuɗi yana ba su, yana ba su kaɗan da yawa, hatta fakka nafsi, har ya samu hitar kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda ka fanshi kanka, ka kwamshi addininka da mutuncinka da dukiyarka. Kun ga amfanin dukiya ko? Kun ga amfanin baɗa? To ku bar zaman kashe wando, ku je ku yi baɗa. Eh, Allah shi hore. Na umarce ku bi zikrillahi, da ambaton Allah, kasiran, da yawa. Kakka yadda baka shiga cikin waɗanda Allah ya ce wa zakirina Allah kasiran ba, wa zakirata, shiga cikin su, shiga cikin zakiran Allah, masu ambaton Allah koyo shi. Domin misalin wannan kamar namiji ne abin talabahul adu sira'an, maƙiya na buɗate da sauri, fi asari, bayanai an biyo shi, maƙiya kuma in sun kama kashe za su yi. Sai ya je ma wani birni, sai ya shige ya ɓoye. To wa innal abda, bawa, ahsana, mahi birni, ma ya kuna, wanda zamo ciki, Ya samu kariya mina shaytan, daga shaytan. Idza kana fi zikrillah, yana cikin zikirin Allah. Babu in ka jana cewa katanga ƙarhi, to babu kamar ya hayyu ya qayyum. Ambaton Allah, ambaton Allah akan ƙa'ida, akan ƙa'ida. Don Allah mabiya na malamai, ku zanka zuwa makaranta a faɗa muku da aka zikirin Allah. Wallahi ya yi amfani gare ku. Kun ga ku yi wa kun haga dama da jahilci. Ka duba cewa ɗaya an kai man ƙala la ilaha illallah lam yadar hunaka ahu ahu. In ka ce la ilaha illallah baka san ma'anarta ba, ta baki ɗaya na haka. Sai a ga mutum ya kwana yana Allah Allah ko Allah. Haba jama'a, haba jama'a, ina malamanku, ina malamanku? Ka je makaranta, ka duka wurin shehanka, shi waɗa ma wani aka karatu aka karɓi matsalar ga ka iya ta, ka samu lada, ka tsere wurin Allah. Ba addinin ga da son raiwa. Duk wanda ka ibada babu wanda ya koya mai wahalar banza ta haikai. Allah ya shirya da mu. Wallahi mu ba mu bacin ku, kuma wallahi ba mu sukan ku. Abin da muka so ku yi abin nan wa da na gaba sun kai shi, sai ku samu tsirewa. Duk mai imani, duk malami mai imani bai so ya ga kana wahalar banza. Qala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa ana amurukum, ni ma don umurce ku bi khamsin, da abu biyar. Allahu amarani bihi, ni ma Allah ya ce in faɗa muku. Na ɗaya, aljama'atu, ku yarda da jama'an musulmi. Kun rabe da jama'an musulmi ko ta ƙagudata, wallahi ya halaka. Ka san wasu in sun zo fassara wannan hadisi sai su fassara da ƙungiyarsu. A'a, a'a, ƙungiyar ka kan da ayata akwai musulmi. Sannan sadda manzon Allah ka magana ga babu shugaban ƙungiyar ka. Kuna kun ka raba ma annabi al'umma da gangan don siyasar ku. Wanda duk ya rabu da jama'ar musulmi ya yi tayi tunga. Ka saurari magana ga jama'a, ba an ce maka jama'atu ɗariƙa ba ko jama'atul izala ko jama'atu kaza ko nasarar islam. A'a, manzon Allah sadda yaka magana ga duk babu waɗanga ƙungiyoyin wa, babu shugabanninsu, ba mataimakansu. To ya za ka fasara da su yanzu? Jama'a musulmi wasa mai da saurarawa wa ɗa'atar ɗa'a, in dai shugaba ya ba da umarni to dole na, in dai bai kuskure ba ilimi ba shari'a ba, to ka saurara kuma ka yi ɗa'a. To in sun zo wajen fasara hadisan sai su fasara ƙungiyarsu kawai. Kuma bai mance da shi ma sarkin musulmi ya ba da umarni ya ƙi hawa, shi ko ba shugaba na ba, shi kuma bai tawaye ba. Sai mutum wai matsala kawai kai ne ɗaya sani, kai ne ɗaya sani, ananiya kawai, ni dai kaina kaina. Ana duk wanda ya ba da umarni cikin shugabanni, shugaban ƙasa ya ba da umarni bai saba ma Allah ba, gwamna ya ba da umarni bai saba ma Allah ba, sannan da abin nan ciyama ya ba da umarni bai saba ma Allah ba, wajibi na kai da'a, kai ladabi, ka bi. Sai sun ga ɗauka sai shugabannin ƙungiyoyi, sai ga mutum ya ƙiwa ciyama na da'a, ya ƙi, sai ya ce ai shugabannin addini aka nuna. A'a, a'a, ka ji tsoron Allah. In dai ma qamu fikum sala, in ji manzon Allah, shugabannin ku in dai suna sallah. Fassarar ta kawahimta ba daidai ba, kuma babu wanda za a yi kai tunda ra'ayinka ya ta hakan. Wanda duk a shugabanka shugabanka na. A in yanzu gwamna ya ce yana kiran malamin ka kakana, eh, in ya ce ko ya kai kai ne ko a kawo shi kakana, to wa a shugaba kenan? Kuma yana sallah shugaban ga musulmi na. Sai su ɗauki hadisan manzon Allah su ba ɓangare guda, su ba saura. Shi in ya ji an ga hadisi ala dole malam Sani ɗaya ga awa ɗaya, malam Sani kawai duk wanda ɗan tawaye na, duk wanda bai bi hotuwa shugaba tawaye na. Kai kuma kana nan kawa shugabannin ka tawaye.
Wal hijra, ina umurta ku yi hijira. Duk inda ba a barin ku yi addini, to ku bar wurin nan ku koma inda aka bari. Don Allah, Najeriya an hana mu sallah, an hana mu azumi, an hana mu haji. Kai, don Allah, ko laye an hana muna, an hana muna wa'azi. To mina na an ka hana muna balle mu ban Najeriya mu ta yana eh wal jihad fi sabilillah, da jihadi saboda ɗaga kalmar Allah. Fa innahu man kharaja anil jama'a, duk wanda ya fita daga jama'a, sai ya zo fasara, sai fasara jama'a yan izala kawai su da jama'a. Duk Najeriya babu jama'a musulmi ko? Mugunyar fasara, mugunyar wahimta, kuma su mabiya sun ta yi. In ya man a tunda an ce jama'atul izalatu wal qamsada, sai ya ɗauki man faraka, man kharaja anil jama'ati. Duk annabi ya ce kwabbar jama'a ya yi tawaye, don haka kwabbar ƙungiyar izala wadda Malam Sani kawo shugabanci ya yi tawaye. Ga ta malam, ba kai dai kai karatu ba, kuma ba kai dai da fiqh ba, kuma ba kai dai da fahimta ba. Allah ya sa malamai bila adadin suna wanta buruka ta haka. Duk mai la ilaha illallah yana ciki. Ba tawaye ake yi ba, nasiha ake yi. Abu kaza bai da kyau, abu kaza bai da kyau. In an kai muku haka nan, shi a tawaye gare ku, ba an samu matsala ba. Limamin sallah na sallah sai ya shiɓa, sai ka ce mai subhanallah, ana ƙala sallah sai ya ɓaci ubanka, ya ce wacce ka ce min subhanallah? Wallahi ko kulan shugaba ne dan tawaye na. Don Allah, mahaukaci hake ko mai hankali? Fa innahu, cewa ya nashada yake, man kharaja, wanda ya ta'anil jama'ata, daga jama'a, ida shubrin, gwargwadon taka, faqad khala'a ribqatal islam min unqi, ya ɗebe rigiyar musulunci daga waya ne. Sarkin musulmi zai zo ya ba da sanarwa ce ga ran da za a sallah, ka ce kai ka ai haka nan, ka ja jama'a ka a ta yi da ai ta kashe mutane bila adadin. Amma kai wanga hadisi bai hauka ba, wanga hadisi bai hauka ba. Kai shi sarkin musulmi ba shugaban kana ba. Wa'annan mutane sai dai mu yi addu'a Allah ya shirye mu da mu da su baki ɗai. Illa an ya raja'a, sai in ya dawo ya gyara. Wa man da'a bi da'awal jahiliya, wanda ya kira kira na jahiliya. Yanzu suna nan gidan rediyo suna yi, waya gidan social media, Hausawa wai ana son, ka gane ko, a haɗa ƙabilar Hillani faɗa da Hausawa. Hillani masu cin amana, duk da Hillani ba su bari ba. Eh, Hausawa masu cin amana, duk da Hausawa ba su bari ba. Eh, to wannan shine matsala. Mu ba mai kira mu zuwa ga kabilanci, in haɗa muku, sai dai ku samu waɗanda ba su yi karatu ba. Eh, amma dai mu ba mai kira mu da kabilanci. Abinda muke magana, addininmu na musulunci ya yi muna kabilanci, don shi kabilanci bai sa ka aljanna, amma addininka na musulunci yana kai ka aljanna. Don haka muna fatan masu wannan kiraye-kiraye su bari. Gaskiya ba za mu saurari ku ba. Wannan ƙasa mu Hausawa an cuce mu kuma oba, sannan Hillani an cuce su oba, sannan ƙabilu na Najeriya da yawa an cuce su oba. Babu wanda ba a ci amana ta ba, sai dai wani ya wani. Mu muna addu'a Allah ya kamar ƙarshen wannan musiba. Ko mai mulki ka yin ƙabilanci cikin mulki ne, wallahi ƙarshe ne ya halaka. Dan wata ran sai an waye ba ƙabila ka taka mulkin ba, shi ƙabila wancan ta da kan na kaza, shi ma sai ya rama, kaga an sa matsala. Muna fatar Allah ya daidaita mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan hadisi don mu samu haɗin kai. Ya jama'a, ba a haɗin kai ba ƙarƙashin ƙala Allah ƙala Rasulu ba. Inda zo za ka fasara abin nan a wannan hadisi, ka fasara da shugabanninka na sauran musulmi ka yi suwa kai kai dai an malam go kai. Allah ya shirya da mu. Fa huwa min jasa jahannam, Annabi ya ce wallahi in bai dawo ba yana cikin turɗa haɓɓi na jahannama. Qalu, ga ce ya rasu, ya manzon Allah, wa in sama wa sallah, ko da ko ya yi sallah ya azumi? Fa qala, ce wa in sama wa sallah, ko ya azumi, ya yi azumi, ya yi sallah, wa za'ama annahu musulmi, ce shi musulmi ne. Fa da'awal muslimina bi asma'ihim, kiran musulmai da sunannakinsu, alama sammahumullah, ga abin da Allah ya ambace su azza wa jalla, almuslimin. Fa fada'ul muslimin, ku kiraye musulmai, bi asma, da sunannakinsu, alama sammahumullahu bihi almuslimin, wanda Allah ya samu suna musulmai, almuminina ibadullah, bayan Allah. Duba, annabi ya ce kowa a kire da suna ne da Allah ya sa mai. Allah ya sa mana suna musulmai. Huwa sammakumul muslimuna min qabl, ay muslimina min qabl, ya ayyuhal ladina amanu. Kun ga suna ga ko dai a ce ma mai imani da Allah ko da manzon Allah, ko kuma a ce ma musulmi. Wallahi tallahi, a ce ma musulmi ya yi a ce ma ɗan izala ba musulmi ba. A ce ma musulmi ya yi a ce ma ɗan ɗariƙa ba musulmi ba. A ce ma musulmi ya yi a ce ma ɗan shi'a. Mutane na son ka ruɗe, sun ka bice, sun ka shiga hauragiya, babu da za ka yi da su. Ni ya nusa ka ce min musulmi ya yi min daɗi. Sai ka zama musulmi kaka zama ɗan izala in ma za ka zama. Sai ka zama musulmi ka zama ɗan ɗariƙa in ma za ka zama. Sai ka zama musulmi ka zama ɗan ɗariƙa in ma za ka zama a ɗan shi'a. Sai kun ka dawo suna mai tsada mai mahimmanci wanda duniya da lahira da shi Allah zai kiran mu, sai kun ka ya sai dai a ce ma ɗan izala kawai. Kuma kai kana ganin kai addade, kuma ga umarnin annabinka, annabinmu ya ce ku kiri mutane da sunan da Allah ya samu su. Duk wani suna bai kai musulmi ba. Ko salafiya an ka ce ma bai kai daɗin musulmi ba. Sunan salafiya bai yi daɗin musulmi ba wallahi. Ai ba wani salafiya in ba musulmi ba, wanda ya riƙa abin da Allah ya ce, annabi ya ce, akan fassarar malaman sunna, ai shi ne musulmin. To wanda suna ya ishe mu ai. Sai wanga ya jawo can ya ƙungiya, shi ma ya sa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanga ya sanya dariqatu wani, wanga ya sanya haka, sun ka lalata sunan naki na asali. Annabi ya ce innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum. Za a kiri ku ranar alƙiyama da sunan nakin ku da na ubanninku, wani dan wani, wani dan wani. Wurin suna fa kenan, wanda ubanka ya sama, bale wanda Allah ya sama. Sunan da ubanka ya sama kenan, ina ta ga wanda Allah ya sama na addini. Wanga suna na na sasiyarka, wanga suna na shi ko Allah ya sa na addini ne. Inna dina inda lahil islam, sai ce musulmina ko muslimuna, da kiyasan harka ta zo ta nahawu. Na haka ni gaskiya ka ce min musulmi. Akwai mai cewa ya nusa dan bakanan bakanan na ba a san inda yake ba. To ni yanzu ka san inda nake, musulmi nake. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yana fata in rayuwa ka in mutu haka, kuma Allah ya sa haka. Qala Ibn Kasir rahimahullah ba da an saka tafsiran, bayan ya gargaɗo wannan tafsiri, bi ma'ana qaulillah, da ma'ana a magana Allah maɗaukaki: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya ku mutane, ku bauta mahaliccinku wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda a gaban ku yannanku, wala Allah za ku ji tsoron Allah, ku riƙa umarnin Allah. Haza hadisun hasanun, wannan hadisi ne mai kyau, amma dai kuma wasu malamai sun ce hadisi ne sahihi. Wa shahidun minhu, abin da mai shaida gare, fi hadhihi al-aya, cikin wannan aya, qawlu wa inna Allaha kafin wa inna Allaha khalaqakum wa razaqakum fa'budu wa la tushriku bihi shay'a. Qultu, nace kaga faja'ala rizqa, ya sanya arziki, faja'ala khalqa, ya sanya halitta, war rizqa, da arziki, Mujibatul ubudiyyati fatadabbar. Duba, wanda ya halicce ka ya azurta ka, to shi yasa dole ka bauta mai. Shi kaga babu wani annabi da ya halicce ka ko ya azurta ka, babu wani malami da ya halicce ka ko ya azurta ka, babu wani shehi wanda ya halicce ka ko ya azurta ka. To me yasa baka biya Allah sai ka bi su? Kaga mutum ya aza wa'azi, bancin kariyar malam babu abin da ya kai wa'azi awa guda malam ɗaya ka kariya. Da Allah ka kare ko manzon Allah, da an samu albarka. Wallahi da da'awarka ta yi albarka. Amma ka ɓanna lokacin ka wurin kariyar malami, malamin da ranar alkiyama ba a tambayar kashi, ba a ce ma ina yake, babu ruwa ne da kai, ta kai ne ya kai. La ya guni abin nan, la ya guni maulan an maulan shay'a. Amma ka wahal da kanka awa guda ana sauraron ka, malam ina ha kariya, malam ina ha kariya. Ai wallahi da ka wahal da kanka wurin kariyar malam, wan maka tsaya kariya Allah ya ce, annabi ya ce, Allah zai sama albarka. Da haka ya malaman musulmai, hankalinku ya dawo, ku lura. Malam ce fatadabbar, ka kula da halin da ake ciki yanzu. Babu dalili